Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wannan channel ta mai suna Annur Tech. Wannan channel tana kawo abubuwa daban-daban da suka shafi ɓangaren hanyoyin samun kuɗi, cryptocurrency, applications da abubuwan da suka shafi social media da dai sauransu. Saboda haka wannan channel tana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ta mai suna Annur Tech, to ka danna mana alamar like a wannan video, haka zalika ga alamar subscribe na ƙasa da jan rubutu, sai ka danna, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon bidiyo. Saboda haka a bidiyon mu na yau za mu yi magana akan Pi Network. Dangane da price na Pi Network wanda ake ta cece kucen cewar ba zai zo a haka ba, ko kuma wasu ma suke ganin abin kamar ƙarya ne saboda sun ga price ɗin, ko kuma in ce abin yayi yawa, ma'ana kuɗin sa yayi yawa. To ni kuma gaskiya akwai dalilai da hujjoji da nake ganin cewar Pi Network zai iya zuwa da wannan price ɗin. Duk da wasu su wannan bai zama, ko kuma in ce ba garantin zai zama dalili a gunsa, amma ni a nawa gurin wannan babban dalili ne da hujja da nake ganin cewar Pi Network tabbas zai iya zuwa a wannan price ɗin. Dalili na a nan na farko shine dangane da Pi Network aims, ko kuma in ce dalili ko kuma abin da makasudin yin Pi Network, dalilin kirkirarsa. To akwai dalili guda ɗaya wanda nake ganin cewa zai iya zama, ko kuma in ce dalilan ba ɗaya bane, amma dai yanzu zan kawo na farko, daga baya sai na kawo sauran. Dalili na na farko shine Pi Network shi kuɗi ne wanda ake so a mai da shi kuɗi na duniya gaba ɗaya. Idan kun fahimci Pi Network kenan, kuɗi ne wanda ake so a mai da shi kuɗi na duniya gaba ɗaya. To kuma sai ya zama da cewa a kaso 100 na duniya bai fi kaso 10 ne ko kuma kaso 5, kai bai ma kai kaso 5 ba na mutanen duniya suka yadda da Pi, suke mining ɗinsa, suke ƙoƙarin fara amfani da shi. Misali ka ɗauka haka. To sai zama da cewa wannan adadin na mutanen duniya su ne suke mining na Pi Network, suka yadda da shi kuma suke so su fara amfani da shi. To kuma sai zama da cewa wannan kasan su ne waɗanda suke abin nan ɗin Pi Network. To kuma sai duniya gaba ɗaya kuma ake so Pi Network ya zama kuɗin duniya gaba ɗaya. To ta yaya hakan za ta kasance idan ya zama da cewa Pi Network ba shi da daraja? Misali kenan. Kaga idan ya zama da cewa Pi Network yana da daraja, misali yanzu ka ɗauka iya pioneers na duniya waɗanda suke mining na Pi Network suka yadda da shi, to sai ya zama da cewa Pi Network finally ya zo ya tabbata, an yi launching ɗinsa, ya zama kuɗi. For example kenan, ya zama kuɗi. To mutanen da basu yadda da shi ba sai suka ga kai da ka yadda da shi, ka daure ka je kai mining ɗinsa, gashi nan ya zama kuɗi, saboda haka yanzu kana amfanar waɗannan kuɗaɗen. To ganin haka zai sa shi ma ya tunanin ya za a iya mallaki wannan abu. To iya mutum ɗaya zai iya generating sama da mutane 1000 ta silarsa idan suka gani, saboda na farko abin ya zo shi da tsada, kasancewar so ake duk duniya ta zama cewa tana amfani da wannan abu. Idan ba shi da tsada, ta ya za a samu total supply ɗinsa? Ta ya zai wadaci duniya? Kaga total supply ɗinsa ko guda nawa aka fitar ba zai wadaci duniya ba saboda ba shi da tsada. Amma idan ya zama cewa yana da tsada, to mutum ɗan kaɗan zai mallaka, guda ɗaya zai mallaka, sai kaga yana da maƙudan kuɗaɗe. For example kenan, za ka ga mutum zai sayi guda ɗaya sai ya cire kuɗaɗe masu matuƙar yawa kafin ya sayi guda ɗaya. To kaga wannan ne shine dalili na na farko, saboda idan bai zama da cewa yana da tsada ko yana da price mai kyau ba, to ta yaya total supply ɗinsa zai wadaci duniya har mutanen duka duniya suke amfani da shi? Kaga tsadar na farko, darajarsa za ta sa mutane waɗanda ba su yarda da shi da ba su zo su yarda da shi, saboda sun ga waɗanda suka yarda da shi suka daure suna yi, gashi sun zo sun yi achieving, kuma finally an zo an yi launching ɗinsa a wannan price ɗin. Silar haka mutane da yawa za su zo, za su so su mallake shi, daga manyan masu kuɗi, manyan attajirai, manyan 'yan kasuwa da dai sauransu. Idan suka ga ya karɓa, an karɓe shi, silar mutum ɗaya sai kaga an samu mutum 1000 ko mutum 10,000. Wannan shine babbar manufar Pi Network na saka masa wannan price ɗin. Silar mutum ɗaya, mutum ɗaya yanzu ka ɗauka a ƙauye ko a wani gari haka, sai mutum ya daure yake mining na Pi Network, finally ka ɗauka ya mallaki kamar guda 100 ma kacal, sai ya zama da cewa an yi launching ɗinsa a wannan price ɗin, sun ga yana sayan duk abin da ya ga dama da Pi Network, duniya ta karɓe shi, kamar yadda dai yanzu ya faru, kamfanonuwa sun karɓa, suna so su fara amfani da shi, kamar yadda dai yanzu ya faru a ƙasashen duniya waɗanda musamman inda suka ci gaba irin su China, America, Philippines da dai sauran ƙasashe na Asia da na yankin Turawa sun ka karɓi Pi Network. To idan aka yi launching ɗinsa a haka, mutum ya ga zaka tura, zaka biya Pi Network ɗan kaɗan a turo maka abu da yawa, ga kake kuma kana da shi da yawa. To saboda haka zai yi tunanin ya za a yi shi ma ya mallaka, duk da da bai yarda da shi ba, amma yanzu ya ga ya zo ya zama kuɗi, zai yi tunanin ya za a yi zo ya mallaka. Within a time, a ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga ya karaɗe duka duniya, saboda kun san ba abin da ya fi jan hankalin mutanen duniya sama da kuɗi. Saboda haka finally zai zama da cewa duniya gaba ɗaya ta ta'allaka akan ya za a yi ta mallaki Pi Network, ya za a yi ta mallaki Pi Network. To ina ganin wannan zai iya zama dalili ko hujja da zai zama da cewa Pi Network ya karɓa a duniya, ko kuma ce zai zama da cewa Pi Network ya tabbata ya zo da wannan price ɗin. Kuma Pi Network bana expecting ma zai tsaya a wannan price ɗin. A kwana a tashi idan yayi darajar da duka duniya tana buƙatar sa, dole zai zo ya fi haka. Saboda haka in ka san kana mining na Pi Network, kana da shi, Kada ka kuskura ka ce za ka sayar ko za ka daina mining, ka ci gaba da mining, saboda insha Allah duk wanda yake mining na Pi Network, duk da mutane suna yi wa pioneers kallon mahaukata ko ba san me suke ba, suna zazzagin su, kamar da yadda aka yi a irin BTC, duk da mu BTC bai zo mana nan ba lokacin da aka yi, ba a ma san shi ba. To amma dai waɗanda suka yi mining na BTC yanzu suna ina? Suna nan sun zama mahaukatan masu kuɗi, sun yi kuɗi sosai sosai silar BTC. Kuma gashi ya tabbata an gani, wanda shi ma wannan BTC zai iya zama dalili na biyu da zai iya yiwuwa Pi ya zo shi da wannan price ɗin. Dalili kuwa anan shine lokacin da aka ƙirƙiri BTC, sai ka haɗa BTC wajen guda 1,000 sannan zai baka dala 1 kacal. Saboda rashin darajarsa ne ma har ya zama cewa wani ya je ya biya har guda 10,000 an bashi pizza. Pizza wannan wacce ake ci aka saya, wanda yanzu an yi kiyasin duk duniya ba wani abu kwalli ɗaya da zaka saya wanda ya darajar wannan pizza ɗin. In dai ƙwaya ɗaya ne zaka saye shi, babu, duk duniya babu wani abu da ya darajar wannan pizza ɗin wanda zaka saye shi kwalli ɗaya na wannan kuɗaɗen. To kaga da a ce ya yi haƙuri, ya jure, ya ajiye, da yanzu yana nan. Duk da yanzu ma dai na san dole ya samu world record, wanda ya sai abin da ya fi komai tsada a duniya. Dole za a kara mashi kuma za a ɗan rarrage masa asara. Masu kuɗin duniya dole, tun da ya riga da ya yi suna silar wannan, dole za a rage masa zafi. To amma da a ce ya yi haƙuri fa, zuwa yanzu he is one of the billionaires. Amma kuma rashin haƙuri da ya ji shi ya sayi wani pizza, gashi nan finally abin da ya zo ya faru. Kuma yana gani mutane, duk da dai na san shi ma ba zai wa a ce ba shi da ko ɗaya ba, dole yana da saura, tunda har ya iya biyan guda 10,000 aka ba shi pizza. To kaga rashin haƙuri da rashin jajircewa na mutanenmu ya sa wasu suke ganin wannan abu ƙarya ne, saboda an yi da farko an ce za a yi launching ɗinsa Disamba, ba a yi launching ɗinsa ba. Aka zo mutane da yawa da suka kare, wasu suka daina, wasu ma suka je suka manta account ɗinsu, wasu suka manta password, wasu kuma suka yi sakaci ma har abin ya ɓace musu gaba ɗaya, ta yadda babu yanda za su yi retrieving ɗin account ɗinsu. To finally na san akwai waɗanda dole za su dawo su ce za su yi retrieving ɗin account ɗinsu, ba dama. Wasu kuma za su tuno account ɗin su zo su buɗe. To kuma Pi Network yanzu kun sani, idan mutum ya daɗe bai buɗe account ɗinsa ba, ya zo ya irin forgotten password ko waye, suna kwashewa ne su dawo mai da zero, ko su dawo da shi bai fi kwalli uku ko kwalli biyu ba, saboda baya mining, bai ɗau abin da muhimmanci ba, sun kwashe kayan su. Wannan dai shine ni a nawa ganin wannan zai iya zama hujja da zai tabbata cewar Pi Network zai zo da wannan price ɗin da ake faɗa na cewar zai zo da shi. Saboda haka wannan shine dai bayanin da zamu yi a taƙaice a wannan channel mai suna Annur Tech. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku daure ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.